نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 13 ko? 14 ne ko? Yau muna 14 ga watan Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 14 ko? Shi ma ko 13? 23 yau ko? 23 ga watan 8 shekara ta 2021. Muna cikin dai Jami'u Tirmizi, sannan har yau muna cikin abubuwa salatu an Rasulillah. Za mu tashi babi na 33, shine babu ma ja a fit tasawibi fil fajri, babin da ya zo akan yin tasawibi a cikin sallar alfajir. Menene ma'anar tasawibi? Shine qaulul mu'azzini fi azanil fajri ba'da hayya hayya 'ala al falahi marrataini, as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. Wannan shine at-tasawibu. Ma'anar tasawibi shine faɗin mai kiran sallah, an gane, a sallar asubahi fa, amma kawai bayan ya ce hayya 'ala falah, hayya 'ala falah, ba shine na ƙarshe ba, sai ce as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. Wannan shine kalmar tasawibu. To shi za mu ji. Wattasawibu, malam ya ce masdarun, ai masdari ne na thawwaba, dan fi'ili ne wanda yake mudha'afi. Sai ka ce yuthawwibu wa huwa al'audu ila al'ilami ba'da al'ilami, shine wai dawowa ka sanar bayan ka sanar ka ƙara sanarwa, wato wata sanarwa ce an gane maimaita sanarwa, shine ma'anar tasawibu da larabci. Ka sanar ka ƙara sanarwa shine asalin kalmar tasawibu. Wani jigon ita kanta iqama ana kiranta tasawibi, an gane. A shar'ance akwai inda iqama ta zo da ma'anar tasawibu, shine inda ya zo a cikin hadisi sahihi da annabi yake cewa hatta idza thuwiba adabara, hatta idza furiga aqbala, hatta yuhaddira, hatta yahdura bayna al-mar'i wa nafsihi. Annabi ce yayin da aka thuwiba, an gane ko, wato yayin da aka yi iqama nan ake nufi. Idan an yi kiran sallah, shaidan yana girkawa a guje, baya son ya ji kiran sallah. Idan an gama sai ya dawo. To idza thuwiba, idan kuma an ƙara kiran sa iqama, nan iqama ake nufi. Kaga iqama ta zo da ma'anar at-tasawwib, ma'anar kenan. Idza thuwiba, idan aka ƙara yin iqama, adabara, sai ƙara girkawa a guje. Hatta idza furiga, yayin da yaga an gama iqama din, aqbala, sai ya ƙara dawowa. Hatta ya haɗura, shi dai sai ya shiga ya yi ainihin sa tunani, an gane, tsakanin mutum, an gane, da zuciyarsa, sai ya shiga ya ɗarra sumar wani abu da zai sa sallar a gama ta babu gardi, babu daɗi, ko bata karɓo ba ma. Sharrin shaidan kenan, an gane. Don haka wala qaulul mu'azzini, sannan kalmar taswibi kuma bayan ya zo da ma'anar iqama, yana zuwa da ma'anar mai kiran sallah a cikin kiran sallar alfajir, in ya ce as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. Wa kullun min hadaini, duk waɗannan an ga sun zo da kalmar tasawibi a zamanin annabi, min waqtihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun daga zamanin annabi ila yaumina hadha, har zuwa yau ana kiran waɗannan abubuwa tasawibi. Iqama ana kiranta tasawibi a shari'ar musulunci, an gane. Faɗin mai kiran sallah bayan ya gama kiran sallar alfijir, sallar asbahi, ya ce as-salatu khairun minan nawmi, ana kiran wannan tasawibi. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا أبو إسرائيل، ضعيف ne musanna akwai inkida'i tsakaninsa da anil hakam. Abu Isra'ila ɗin nan malamai sun ce da'ifi ne. Bayan da'ifi, sannan wannan hadisi yana da illa guda biyu. Illa ta farko, An gane shi kansa Abu Isra'ila da'ifi ne. Sannan akwai inkiɗa'i tsakaninsa da Anil Hakam bin Utubiyya kenan. An gane, ma'ana bai gan shi ba. Sannan an Abdurrahman bin Abi Laila, daga Abdurrahman dan Abi Laila, illa ta bi kenan. Shi ma Abdurrahman bin Abi Laila akwai inkiɗa'i tsakaninsa da Bilalu, an Bilalin, shi ma bai gan shi ba. Da haka malamai sun ce a cikin wannan hadisi akwai illoli guda biyu: akwai inkiɗa'i tsakanin Abu Isra'ila da Al-Hakam, akwai inkiɗa'i tsakanin Abdurrahmani bin Abi Laila daga aini da kuma Bilalu, shi ma bai gan shi ba. Sannan ga illa ta shi kansa Abu Isra'ila ɗin da'ifi ne. Ga nan ga kuma Hassan bin ainihin Umara, shi ma za mu zo. An gane da kyau ko? Shi ma da'ifi ne jiddan. Kala ya ce, kala li Rasulullah, in ji Bilalu, ya ce annabi ya ce da ni, la tusawwibanna, kada ka yadda ka yi tasawibi fi shay'in min as-salawati, a wasu salloli, a kowane salloli kada ka yi, illa fi salatil fajri, sai a sallar alfijir, a nan kaɗai ake yin tasawibi. To an gaya ma tasawibi shine ka ce as-salatu khairun minan nawmi. Kada ka yi tasawibi a wasu salloli, ba a yi in ba a sallar alfijir ba. Wannan hadisi bai tabbata ba, sai dai ya tabbata yin tasawibi din. An gane, a ruwayar ita Bilalin, a ɗaya ruwayar da muka yi a can, da kuma ruwayar Abu Mahzura, da annabi ya koya macewa in ka zo sallar alfajir ka ce as-salatu khairun minan nawmi. To wannan kuma ya tabbata. Da Allah ana ganewa, wannan ruwaya ce. An gane cewa kakkai tasawibi a kowace salloli sai a sallar alfajir, wannan ruwaya bata inganta ba, kamar yadda malam ya gaya mana anan. Dan haka wannan hadisi na Bilalu haza ɗin nan da muka kawo ɗin nan, in ji malam yake cewa da'ifi ne. Sai dai qala sharihu, babban malami mai sharhi al-Mubarakfuri yake nufi anan, yace kada sabata kaunu, kasancewar as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi ya tabbata, yi ya inganta fi azanil fajri, a sallar alfajir, ba'da hayya 'ala al-falahi, hayya 'ala al-falahi min hadisi Abi Mahzurata, ya inganta ai a hadisin Abi Mahzura, wa Bilalin ɗin ma ya inganta da hadisin Bilalu almazakuraini wanda muka ambata a baya, duk mun kawo su a baya. Wa kaza, haka na ya inganta ma min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Ibn Umar. Qala Ibn Umar yace ala azanu al-awwal, kiran sallah na farko a sallah asubahi fa, amma ba'da hayya ala al-falahi sai a ce as-salatu khairun minan nawmi. Rawahu as-Sarraju, as-Sarraju ya rawaito wannan hadisi, wa Dabarani da Imam Dabarani, wal Baihaqi da Baihaqi, wa sanaduhu hasanu. Sanadin wannan hadisi na Ibn Umar shi ma mai kyau ne, kama sarraha bihi al-hafiz, kamar yadda al-hafiz ya mana bayani, wa huwa mazhabul kaffa, wannan shi ce mazhabar gaba ɗaya mafi yawan malamai, wa huwa al-haqq, kuma ita ce magana tabbatacciya. Wa ma qala al-imam Muhammad, amma abinda Imam Muhammad ya faɗa fi muwadda'ihi, a muwaddarsa ana samunta at-ta'liqul mumajjad kenan ala Muwadda Muhammad. An gane, Muhammad ibn Shaybani kenan. Wato muwadda bi muke da ita mashahuriya da muka sani. Akwai muwadda ruwayar Yahaya al-Andalusi, ita muka fi sani. Da an ce ma muwadda, ita ake hararowa, ita ake kawowa, ita muka fi karantawa a garin nan. Da Allah ana ganewa, wacce Yahaya al-Andalusi ya rawaito ta daga Imam Malik. To akwai kuma muwaddar da Muhammad ash-Shaybani ya rawaito ta daga Imam Malik, ita ma akwai ta a kasuwa ana samun ta. An gane, amma kai ce zaka baka at-taliqul mumajjad ala Muwadda Muhammad da wani bawan Allah ya mata ta'liqi. Amma ka ce Muwadda Muhammad ba za ka iya samun ta ba, dan ba sai dai at-ta'liqul mumajjad ɗin dan ta'liqi ne da sharhi da ya mata. Dan Allah ana ganewa, da wani bawan Allah ya mata, ina jin ainihin wannan bawan Allah ne al-Imam al-Laknawi. An gane, Abul Hammami al-Imam al-Laknawi, Abul Hasanat al-Laknawi, shi ya mata ta'liqi. To shi ma Muhammadu Ash-Shaybani ɗalibin imamuwa, ɗalibin ainihin Abu Hanifa ne, shekararsa 10 da Imamu Abu Hanifa. Bayan ya rasa sai ya dawo wajen Imamu Malik, shi ma sai da ya shekaru 10 da shi yana ɗaukar karatu. To shi ma ya yi muwaɗa. Bambancin muwaɗarsa da muwaɗar da muka saba da ita ɗan bambanci ne wajen takadimin babi da wani babi, da wani babin da ba kawo ba a waccan muwaɗar, shi kuma ya yi mata ƙari, ya kawo wani babin da ya ji daga Imamu Malik. Dan Allah ana ganewa. To a cikin muwaɗar tasa cewa yi min anna salata khairun minan naumi, Ya as-salatu khairun minan nawmi, shi a muwaddarsa ita ce aka samu yakunu zalika, ai wai wannan kalmar as-salatu khairun minan nawmi yana kasancewa ne fi nida'i subhi, a kiran sallah asubahi, ba'da al-faragi minan nida'i, bayan an gama kiran sallah, shine nabi da muke yi. Fa fihi nazarun, malai ya ce a cikin wannan akwai nazari, dan gaskiya bai tabbata ba, ba haka ba ne. Amma shi ya faɗa, shine abin da zaka ji Malikawa sun ɗauka. Yanzu as-salatu, faɗin kalmar as-salatu khairun minan nawmi sai a kiran sallah asubahi na biyu ake yi, ba a na farko ba. Wanda kuma abin da ya tabbata ya inganta, abin da annabi ya koyar, kiran sallah asubahi ita kaɗai ce ake mata kiran sallah biyu. Amma duk shauran salloli ba a yi masa kiran sallah biyu, ɗaya ake yi. Ba za a yi kiran sallan nan ba sai lokaci ya yi. Dan Allah kuna ganewa? Sai lokaci ya yi sai a yi kiran sallah, a sanar da mutane lokaci ya yi, sai a fito a yi sallah. Amma sallah asubahi ya halatta kafin alfijir ya keto da rabin awa, kafin alfijir ya keto da kwata, sai a yi kiran sallah. To wannan kiran sallah na farko a shine ake cewa as-salatu khairun minan nawmi. Wannan shine abin da kafatin al'umma suka tafi akai. Dan Allah ana ganewa, banda wannan ruwaya da ainihin Muhammad Ash-Shaybani ya rawaito a cikin Muwadda ta Imam Malik. Dan Allah kuna ganewa, ba fa a waccan ma muwadda ba, shine dalilin da Malikawa suke yi. An kiyaye, sai ya ce za a faɗi kalmar at-tasawibu ne, shine as-salatu khairun minan nawmi bayan kiran sallah na biyu lokacin da alfajir ya keto. Dan Allah kuna ganewa, wannan shine dalilin da isa yanzu zaka ga wasu sai bayan alfajir ya keto sannan suke yin at-tasawibi. Zaka ji wasu kuma a kiran sallar farko ake yin at-tasawibi. Wa hadha huwa al-haqu, shine abin da malam ya faɗa nan. Yace waɗanda suka ce ayi kiran sallah, ayi at-tasawibi a kiran sallar asubahi na farko kafin alfajiri ya bayyana, ina fata an gane, shine daidai. Wannan shine gaskiya, shine tabbas. An kiyaye da kyau ko? Amma abin da ainihin Muhammadu, an gane, al-Imam Muhammad bin Shaybani ya faɗa a Muwadda, ya ce fa fihi nazarun, akwai nazari a ciki. Ina fata an gane. Ai wannan duk ya ɗauko wannan magana ne daga al-Mubarakfuri kenan a cikin Tuhfatul Ahwazi, shine yayi mana tsakure, ya ce wallahu ta'ala a'lamu, Allah madaukin sarki shine masani. Wannan shine magana ta gaskiya. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Eh, shi kalma at-tasawibi bai daga cikin kiran sallah kamar yadda malamai suka faɗa. An gane, Albani ma a cikin As-Samar Musadabi ya kawo as-salatu ba shi daga cikin kiran sallah. Da yana cikin kiran sallah ai da kaji a shauran salloli ma ana yi. Ana ganewa da kyau ko? Ana yin sa ne, an gane, kamar da ya ce dan abu uku. Na dai dan mai kiyamun laili ya dan saurara da kiyamun lailin sa ya dan huta, wato alfijir ya kusa ketowa kenan da rabin awa ko da kwata. An kiyaye da kyau ko? Dan mai sahur ya tashi yayi sahur. Ina fata an gane. Dan mai bacci ya farka daga baccin nasa ya tashi ya yi kintse-kintse, in wanka zai, mai janaba da ta kama shi da shauransu, ka ji dalilin da ake yin sa. To a farko ake yi. Sannan kuma babu wata sallah da ya kamata a yi mata kiran sallah biyu sai sallah asubahi. Shi ma nan gaba zai kare ma babi akan wannan. Sallah asuba ita kaɗai ake kiran sallah biyu, amma duk shauran sallolin kiran sallah ɗaya ake yi sai lokaci ya yi. Amma sallah asubahi ya halatta a yi na farko kafin alfajir ya keto da rabin awa ko kwata, a nan ne za a yi tasawibi. Idan alfajir ya keto sai kuma tashi a kirawo jama'a cewa lokacin sallah ya yi, kamar yadda aka saba a shauran salloli. Sallah azhur ne, sallar asar ne, kaga na ai ba a cewa salatu ko khairun minan, to shi ma haka za a yi. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Amma kasancewar ai ta mata kiran sallah wajen guda 10 a wannan bai tabbata ba, wannan bai inganta ba. Za a ga wasu tun ƙarfe 3 za su tashi su ta ranga da kiran sallah, tun ƙarfe 4 ai ta kiran sallah. An gane, wani sai ya dozin kafin alfajir ya keto. An kiyaye da kyau ko? Da an jima ya ba da dan mutana sai ya tashi Allah ya ta tayi. A wannan babu ba kana babu wannan karatun gaba ɗaya ma, ko a fiqhin malikiya babu. To Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Malam ya ce wannan hadisi da'ifi ne, darajarsa kenan. Yace al-Hafiz al-Ya'mari a cikin Annafahu Shazi kenan ya ce fihi inqida'un, akwai inqida'i a guri biyu daga Isra'ilu tsakaninsa da al-Hakam, haka na da tsakanin Bilalu ibn Abi Layla da Bilalu, duk ba wanda ya ji karatun. Sannan kuma wa fihi da'ifani, a cikin sa akwai raunana guda biyu har yau, shi kansa Abu Isra'ilu din ra'ifi da'ifi ne. Sannan akwai Hasan bin Umara a ɗaya ruwaya kenan da ya ce ya karɓo daga Hassan bin Umara, ga can Imam Tirmidhi zai mana jawabi. An gane, shi kuma da'ifun jiddin ne.
Shi kuma ne da rauni sosai. In gaji an ce da'ifun jiddan, to matarukun ne. Ko kaji an ce wahin, da'ifun wahin, to an gane matarukun ne, yana wa jama'a ƙarya ne. An gane duk ayyuma sun bashi. Allah ya datar da mu. Akwai ayyuma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisi. An gane. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, ana Abi Mahzurata, an karbo daga Abi Mahzura. An gane irin wannan batu. To ruwayar Abu Mahzurata ita ce ta tabbata ta inganta, kamar yadda na fara gaya muku a farko, da ruwayar Bilalin ma a wata ruwayar banda wannan ta tabbata ainihin yin tasawibi a sallar me, an gane, a sallar asubahi kiran sallah na farko. An gane. Sannan gashi ma ya faɗa ma daga Ibnu Umar ma, hadisi ya inganta daga Ibnu Umar ma, kamar yadda Dabarani da Baihaqi suka fitar. An gane cewa annabi ya koyar da tasawibi a kiran sallah na farko na sallah asubahi, a ringa yi as-salatu khairun minan nawmi so biyu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Bilalin, hadisin nan na Bilalu, la na'rifuhu, kaji ba, babu inda muka ji an rawaito shi illa min hadisi Abi Isra'ila al-Mula'i, sai daga ainihin hadisin Abi Isra'ila al-Mula'i. Shi kuma wa Abu Isra'ila ɗin nan lam yasma hadha al-haditha, kaji ba, Imam Tirmidhi ne ma bayani, ya ce ai bai ji wannan hadisi ba min al-Hakam bin Utayba, daga Hakam ɗin Utayba. Inna ma rawahu, ya rawaito shi ne an al-Hasani bin Umarata, sai ya ɗauke shi an al-Hakami bin Utayba. Haka akwai yanki dai. An gane, shi Abu Isra'ila ya karɓo shi ne daga Hassanu bin Umara. Shi Hassanu bin Umara shi ya ga Alhakamu bin Utaiba. To shi kuma Hassan bin Umara shi kansa da'ifun jiddan ne. Shi ne wanda muka yi ma magana ɗazu, ina fata an gane, shi ne wahin ɗin da na ce muku. Saboda kaga hadisin ya tashi daga aiki in ma ya bar shi ɗin. An gane, an me Abu Isra'ila an al-Hasan bin Umarata an al-Hakami, sai ya ɗauke Hasan bin Umara ɗin, sai ya ce an al-Hakami. Kaga akwai yin gidayi. To in ma ya bashi ɗin, shi kansa al-Hasan bin Umara ɗin da'ifun jiddan ne. Dan Allah kuna gane karatun? Wa Abu Isra'ila, Abu Isra'ila ismuhu, sunansa na gaskiya Isma'il bin Abi Ishaqa, walaysa huwa bi zakal qawi inda ahlul hadisi. Inji Imam Tirmidhi ya ce bai da ƙarfi, ai rarrauna ne a wajen malaman hadisi. An kiyaye. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, ya gama ma da isnadi, sai ya ce to kuma malamai sun yi saɓani fi tafsirin tasawibi, a wajen bayani, a wajen tafsirin me ma'anar tasawibi. Qala ba'dhum, wasu suka ce at-tasawibu ɗin nan da annabi ya ce la tusawwibanna, an yaqula, shine mutum ya fada fi azanil fajri, a sallan kiran sallar alfajr na farko, as-salatu khairun minan nawmi. Wannan shine ma'anar tasawibi, kuma wannan shine gaskiya. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubarak, wannan shine abin da Ibn al-Mubarak ya tafi akai, shine fassarar da ya mar. Wa Ahmada, da Imam Ahmad. Wa qala Ishaqu, amma shi Ishaqu sai ya ce fit tasawibi, a wajen ma'anar tasawibi, gaira hadha, ya faɗi abin da ba wannan ba ne. Qala, shi sai ya ce at-tasawibul makruhu, tasawibin da aka ki, huwa shay'un, shine wani abu ahdathahu nasu, da mutane suka kirkiro shi, bayan nabi, bayan annabi, idza azzana almu'azzinu, shine yayin da mai kiran sallah ya kiran sallah, fasta ba da alqauma, yaga kuma mutane sun yi jinkiri, shine yaga jinkirin mutane, shine shi mu'azzin din ne. Fasta ba da alqauma, alqauma nan maf'ulun bihi ne mansuban, ai fasta ba da almu'azzin alqauma, shi mai kiran sallar sai yaga mutane sun jima har yanzu ba su fito ba. To ƙala, sai ka ji ya ƙara faɗe bayyana al'azani, tsakanin kiran sallar nan da yi, wal iqama, kafin fa iqama, sai ya ce qad qamatis salatu, hayya ala salati, hayya ala falahi. A wajen Abu Ishaqa shine tasawibi. An gane ko? Kuma wannan tasawibin makruhi ne, babu shi, annabi bai yadda da shi ba, bai halatta a yi shi ba. An gane shi a wajen Abu Ishaqa, an gane ko, a wajen Ishaqu bin Rahawayhi ya ce wannan shine tasawibin da ake nufi, shine fahimtar sa a tasawibi, ya ce kuma makaruhi ne, mutane ne suka kirkiro shi, biɗa ne. Qala, ya ce wa hadha allazi qala Ishaqu, kaji ba, inji Imam Tirmidhi ya ce wannan abin da Ishaqu ya faɗa huwa tasawibu, ai shine tasawibi allazi karihahu ahlul ilmi, shine wanda mabota ilimi suka kishi.
Suka ce haramun ne, biɗa ne. Wallazi ahadathuhu, shine wanda mutane suka kirkiro shi ba'da annabi, bayan annabi. Shine idan wai an yi kiran sallah kuma ya zauna ya ga jama'a har yanzu ba su fito ba, sai ya ƙara ɗaukar lasifika ko ya ƙara hawa kan mumbari ya rinka kadiga matin salatu. An gane ko? Hayya ala salati, hayya ala falahi, ya ƙara yi, ya ta tayi har sau biyu ko sau uku. Ya ce wallazi fassara Ibn al-Mubarak, abinda Ibn al-Mubarak ya fassara wa Ahmadu da Ahmadu, cewa annat tasawiba, shi tasawibi, an ya kula al-mu'adhdhinu, shine mai kiran sallah ya faɗa fi azanil fajri, a sallar kiran sallah al-fajr, as-salatu khairun minan nawmi, wa huwa qawlun sahihun. Ita ce magana sahihiya, ita ce magana gangariya ingantacciya. Wa yuqalu lahu at-tasawib aidan, ana kiransa shi ma at-tasawibi. Wa huwa allazi ikhtarahu ahlul ilmi, shine abinda mabota ilimi suka zaba, wa ra'awhu, shi suka tafi akai, kuma shine daidai. Cewa duk inda ka ji an ce at-tasawibu a cikin hadisin nan da ainihin annabi ya koya wa Abu Mahzura, ya koya wa Ibn Umar, an gane, shine wanda kuma nan yake faɗe ma a wannan hadisin da bai inganta din ba, wala tusawwibanna, shine dai ka ce as-salatu khairun minan nawmi so biyu a cikin sallar asubahi, to kuma shine daidai. Waruya, an rawaito an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar ma, annahu kana yaqulu, shi ma ya kasance yana faɗa fi salatil fajri, a sallar alfajr, as-salatu khairun minan nawmi, shine daidai kuwa. Shi ma an rawaito, ruwaya ce da ta tabbata, Ibn Abi Shayba duk ya fitar da ita, cewa shi ma in yayi kiran sallah a sallar kiran sallah alfajr yana cewa as-salatu khairun minan nawmi. Waruya, an rawaito an Mujahidin, daga Mujahidu, sai dai sun ce ruwaya bata inganta ba, tunda ya ce ma waru yayi, ina fata an gane ko. An Mujahidin kala yace dakhaltu ma Abdullahi bin Umara. Dan haka nan isti'nasi ne. In an ce isti'nasi shine ka ƙara kawo hadisi ko da bai inganta ba dan kai isti'nasi da shi, haka malamai suke cewa, wato ya ƙara jaddada ƙarfafawa, ya ƙara supporting ɗin abin da kake so kai magana akai, duk da ka kawo maganganu ingantattu. To bayan ka kawo maganganu ingantattu akan wannan, sai ka kawo wata magana wacce bata inganta ba, wannan malamai suna kaddara ta, ita ake cewa al-isti'nas, wato ɗebe kewa kake da maganar, amma ba kana kafa hujja da maganar ba ne. Dan Allah ana ganewa, domin an gama kafa hujja. Me ya gama kafa hujja? Wannan hadisi sahihi na Abu Mahzura ai ya wadatar ko? An gane hadisin Bilal da ya inganta din can ai ya wadatar, hadisin Ibn Umar ya wadatar, maganganun an gane Ibn Mubarak, an gane Imam Ahmad, ai duk sun wadatar. To sai ya ce bari ya kawo ma, to ko da bai inganta ba, an gane, sai kaga yana da alaka da wannan batu da muka yi, ƙarfafa jaddada karfafawa ne gare shi, shi muke ce ma istinasi. Yace in ji Mujahid, dakhaltu ma Abdullahi bin Umar masjidan, na shiga masallaci tare da Abdullahi dan Umar, wani masallaci muka shiga, wa qad uzina bihi, an yi kiran sallah a cikin masallacin fa, wa nanu nuridu an nusalli fihi, mun shiga masallacin ne muna masu niyyar mai sallah, fa sawwaba al mu'adhdhinu, sai mai kiran sallah ne ya ƙara yin tasawibi. Ai ba a yin tasawibi, kaga bid'a ne. Fa kharaja Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya fice min al masjidin, daga masallacin, wa qala, yace da ni, ukhruj bina min inda hadha al mubtadi'i, fitar da mu, mu fita daga wajen wannan dan bid'a din, mubtadi'i, wannan dan bid'a din. Walam yusalli fihi, bai salla a ciki ba. An ce a lokacin ya makance ne, baka ya ce fitar da mu ba, ai da ba zai ce fitar da mu ba, ina fata an gane, kawai kama kafa zai fice. Ya ce fitar da mu, malam ya kama masa hannu, an gane, ya majagora ya fitar da shi. An ce a daidai wannan lokacin ya makance ne shi Abdullahi dan Umar din. Dan Allah ya ce fitar da mu daga wannan masallaci, kaga yana ƙara jaddada karfafawa, ba a yin tasawibi a kowace sallah, ina fata an gane, in ba a sallah asubahi ba. To sai ka ji a wani sallah bayan an gama ana hayya ala khairil amal, shi ma tasawibi ne, biɗa ne, an gane ko. Kuma bayan an gama kiran sallah kafin ayi gama, sai kuma ya ƙara cewa aka da qamatin salatu, hayya ala salati, hayya ala falahi, tasawibi ne, biɗa ne, ba a yi, an gane ko. Kuma hayya ala khairil amal, wasu suna yi, biɗa ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko. Irin wannan yaji Bayan fa yi kiran sallah zai a saurara kawai har mutane su fito, in ba su fito ba kawai a tada sallah. Ya Allah ana ganewa shikenan ayi iqama yadda aka saba, amma sai ka ƙara ɗaga sauti wai dan ka ƙara tunasantar da mutane da wasu kalmomi na ko ka ce as-salatu khairun minan nawmi, ko kuma a'a hayya ala la khairi la amal, ko qad qamatis salati hayya ala salati hayya ala, a ƙara maimaitawa bid'a ya ce kuma ce kuma ce kuma ce fitar da ni daga wannan masallacin, malam dan bid'a ne a masallacin. Qala wai sai wa inna ma kariha Abdullahi tasawiba, Abdullahi dan Umar ya ki wannan tasawibin ne saboda me? Allazi ahdathahu an-nasu ba'du, saboda mutane ne suka kirkiro shi bayan annabi, bayan magabata, bayan sabban annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma wannan shi ake cewa bid'a. Kaga nan za mu rinka fahimtar bid'a, mu rinka ganewa duk abin da annabi bai ce ayi ba, sabban annabi su tafi akai ba. Ina fata an gane. Gashi Ibnu Umar ya guje wannan abin, ya guje shi. La na'rifuhu illa min hadisi Abi Isra'il al-Mulayi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina jin ka.
Game da maganar na Juma'a da ake maganar kiran wanka ɗin nan, duk da cewa dama a Malikiya ma suna maganar cewa a hadathahu Banu Umayya. Wai nake so a ƙara bayani.
Shi ma za mu zo bayanin sa akai, malam zai ma bayani akan nan wajen. Shi ma wannan ana ganin yanzu ba lalle ba ne a yi shi. Ina fata an gane, ba lalle ba ne shi ma yanzu a ce a rinka yin sa. Dalili kuwa da babu irin lasfika ce, ina fata an gane, mai ƙarfi da ta yi, sai suka kirkiro cewa a tashi wani je can kasuwa, saboda masallacin ya yi ɗan nisa da kasuwa, sai ya je can kusa da kasuwa sai ya rangada wannan kiran sallar irin ake cewa kiran wanka. An gane, idan aka ga kamar irin 11 ta yi ko 12, kafin ainihin a zo kamar irin 12:30 ta yi, sanda liman zai hau kan mambari. To haka yi mutane nan da nan su tafi, sun san ran juma'a ne a je a wanka da shauransu. An gane. To yanzu kamar yadda Albani ya kawo a cikin littafinsa al-menene al-ijaba ko al-ajawabatun nafi'a, an gane sunan littafin kenan, al-ajawabatun nafi'a, an menene duk ya kawo waɗannan abubuwan, ya kakkawo dalili, ya ce to yanzu duk babu wannan, tunda yanzu da lasifika da an yi kiran sallah kowa zai ji. Na fata an gane da shauransu. To Allah dai za mu karanta nan, Allah ya zo, in Allah ya zo, in mun zo, in Allah dai za mu ƙara bayani insha Allah. To a nan malam ya kawo sabanin da malamai suka yi akan ainihin tasawibi din ma, na fata an gane. Yace to akwai waɗanda dai malam an gane ya suka kakkawo waɗanda mutane ɗin suka ƙirƙiro, kamar wanda na ga muku haira hayya ala khairal amal ɗin da shauransu. Yace Imamu Nawawi ya ce yukrahu an yuqala fil adhani, a kiran sallah ko wani iri ma, hayya ala khairal amal li'annahu lam yasbut, domin bai tabbata ba an rasulillahi daga annabi. Ina fata an gane. Yace wa qadara wal Bayhaqi fi shay'an mawqufan ala Ibn Umar, an ce Ibn Umar ne yake yi. Ina fatan an gane, kuma bai tabbata ba. Lam tasbut hadhihi lafaza, wannan lafazi bai tabbata ba anin nabiyyi, dan haka fa nahnu nakrahu ziyada fil adhani, muna ganin makruhi ne ƙari, yin ƙarin kowace irin kalma a kiran sallah, in dai ba a kiran sallah asubahi ba da za a ce as-salatu khairun minan nawmi, shi ma an ka bi diddigi kamar yadda Albani ya faɗa, zaka ga ba a kiran sallah ake yin sa ba, domin tunda an ce a kiran sallar farko ne, kaga ba a kiran sallar lokacin da lokaci ya shiga ba ne ake yin sa. To sai malam ya ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi bayani ba'd bid'a ila adhani, zai ma bayani ne akan wasu bid'o'i na kiran sallah wanda yana da kyau mu dan yi su. Jama'a ina fatan an gane ga su. Yace ilam kai sani annal bid'a, cewa bid'o'i fi hazal babi, a wannan babi, babin kiran sallah kenan, kathiratun, masu yawa ne. Wa qad allafa ba'd al-afadili, an samu wasu daga cikin manya-manyan malamai masu kima da daraja min ahali asrina, wasu daga cikin 'yan zamanin mu ne ma, wasu kuma zamanin da, duk sun yi littattafai kitaban, sun yi littattafai fil azani akan kiran sallah, fa ajada wa afada, kuma ya kyautata, an gane, ya fa'idantar. Wata kallama fihi, ya tattauna akai an kafirin min bida'il azani, mafi yawa ya kawo bidiyoyi na kiran sallah, wani iqama da iqama, wama ya ta'allaqu bihima, da abin da yake da alaka da kiran sallah da iqama. Yace fa afada, kuma ya fa'idantar. Shakarallahu sa'ya, Allah ya kyautata, Allah ya gode ma aikinsa. Faminaha, daga ciki akwai ziyadatu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi akhir al-ijaba, a ƙarshen ijaba.
Fa innahu mukhalifun li hadisi, ya saba wa hadisin. Fa qulu misla ma yaqulu thumma sallu alayya. Fa sunna, kaga sunna, an yaqula misla qawli al muazzin, ya faɗi irin yadda mai kiran sallah ya faɗa. Summa yusalli, sannan ya salati, summa yad'u bil wasila, sannan ya roƙa annabi wasila. Wala yaqulu, kada ya ce la ilaha illallah, sai ya ce muhammadur rasulullah, li adamu wurudihi fi sunna. Jama'a, da Allah ku fahimta, idan mai kiran sallah ya zo ƙarshe, ai yana rufewa da kalmar tauhidi ko ya ce la ilaha illallah, to ka faɗi irin yadda ya faɗa, ka ce la ilaha illallah. A nan wajen kakka ƙara muhammadun rasulullah, la ilaha illallah. Ka ji fa? Kada ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, tare da cewa kuma annabi ai muhammadun rasulullah din ne. To ai kaga ai a nan wajen ba ce kai ba. Faqulu, ku faɗi misala ma yaqulu al-mu'adhdhin, irin yadda mai kiran sallah ya faɗa. Shin mai kiran sallah da ya ce la ilaha illallah, kaje yana cewa muhammadun rasulullah? Ai bai faɗa ba ko? To kai ma kar ka faɗa. A yayin da kake kwatanta shi kake bin sa kenan. Kuna gane karatun? Shine ma'ana a nan wajen. Idan ka kwatanta kiran sallar, idan an zo kalmar la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah ita kadai, kakka ƙara da muhammadun rasulullah. Ƙara wannan bid'a ne, saboda bai zo a sunna ba. Na ɗaya kenan. Bid'a ta biyu, in ji malam, ya ce ziyadatu sayyidina wa habibina wa nahnu zalika fi tashahhud al-adhani wa nahnu zalika fi tashahhud al-adhani wal iqama, falaysa lahu asalun fi sunnah. Ba shi da tushe a sunna. A kiran sallah, ashhadu anna sayyidina wa habibana, an gane eh, muhammadun rasulullah. Dan Allah yana ganewa? Ko a kiran sallah ko a iqama, wannan ziyadar ba a yi. Yadda aka koyar ka koyar. An gane? Da annabi yana son a faɗi sayyiduna da habibuna, da zai koyar haka. An gane? Kuma duk tunda Abu Mahzura ya tashi, shi ma zai koyar. Kaji ya ƙara? Kaji sabban nan da suka tashi koyarwa sun ƙara sayyiduna wa habibuna? To shin yana nuna annabi ba sayyiduna ba ne, ba habibuna ba ne? Sai yanzu kai zaka kirkiro ka ƙara? Saboda haka ba a yi, a kiyaye. Ko a salatin Ibrahimiya da annabi ya koya mana ba a yi. Allahumma salli ala Muhammadin, ko Allahumma salli ala me Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Akwai masu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ba a yi mala, kar ka ƙara. An gane? Haka annabi ya kore, ya ce faqulu ya rasulullahi kaifa nusalli alayka, ya zame ma salati. An gane? Faqulu, ku fada. Da ya koya musu, ba karkace a tawalu'u ne, ai annabi bai koya musu ya ce sayyidina ba. To da bai koya musu sayyidina, me yasa sahabban ba su ƙara ba bayan annabi ya rasu? Su ma aka suka koyar ko kuma aka suke yi ko? To ba a ƙarawa, kakka ƙara. Malam ya ce wannan ba shi da tushe. Na uku, bid'a ta uku, malam ya ce at-tamdidu wa taghanni bil adhani, irin rausaya wannan da ja da tamdidi da taganni. An gane? Irin rera shi ɗin nan da ake yi, bi haisu yu'addi, inda shi kansa tsawaita wannan da rera wannan yakan canza wasu kalmomi ta hanyar yin ƙari ko ta hanyar tauyewa ko ta hanyar yin madda a inda bai cancanta a yi madda ba, ko canja wani harafi da wani harafi. An gane? Akwai masu irin wannan kiran sallar da sai an majjan harka shida inda ba a yi, kamar yanzu la ilaha illallahu, daga an ce la shi na tamriri. An gane ko? A yi wajen harka, an ce harka 20 ma ita ake a wajen, ba ma harka shida ba. Ba shi ne ƙarshen badda ba mala, jan harka shida, wannan bid'a ne mala. Nan ga sai ya fita ma daga ma'anar. An gane? Ka canza wanda da zaka faɗi ga mutanen ma ka mutu malam kana mai kore la ilaha illallah kafin ya ce illallah. An gane? Illallah, illallah. Malam, duk wannan bid'a ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa minha, daga cikin bidiyoyin, malam ya ce akwai al'azanu jama'a, kiran sallah na jama'a. Mutane da yawa ne za su rinka yi, biyar, uku suna yi. A yanzu haka irin garuruwa can, irin su Sudan, irin su Sham ana yi, mutum uku ne za su rinka kiran sallar, sai su haɗa baki, su haɗa baki, la Allahu akbar Allah, su huɗu su biyar su haɗa baki. Wannan bid'a ne, mutum ɗaya ne yake yi. Kama ya kawo hakan yana faruwa fi ba'dul buldani, a wasu garuruwa. Farko wanda ya fara kirkiro shi Hisham dan Abdul Malik, tun a zamanin Banu Umayya malam aka kirkiro shi.
Wani sarki na yana ce mai Hisham dan Abdul Malik, shi ya fara kirkiro wannan kiran sallar na jama'a din. Wa minha, daga cikin bidiyoyin kiran sallah akwai rafa'ul mu'azzin sautahu bi salati ala nabi aqbala azani. Akwai inda mai kiran sallah yake daga sautinsa da yin salati ga annabi bayan ya gama kiran sallar, ala sifika kowa ya ringa ji, ko kuma ba ya daga sautinsa ya yi salatinsa a ɓoye, shi ma zai yi bayan ya gama. Ina fata an gane. Amma a lasfikar ya daga sauti ya ringa salati ga annabi, har da ma ita kanta ainihin wato wasila din ma. Ina fata an gane, wannan ma bid'a ne. Wa minha, daga cikin bidiyoyin akwai at-tasawibu. Malam ya ce akwai yin tasawibi bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, bi an ya'uda al mu'adhdhinu, wai mai kiran sallah ya ƙara maimaitawa ya ce hayya ala sala, hayya ala falahi, ko kuma ya rinka cewa as-salata as-salata, ku fito sallah, ku fito sallah, as-salatu as-salatu. Ba fa ya ga fa ya kiran sallah, an gane, kafin a tada iqama kuma an gane an dan zauna an dan jima, sai kuma ya ƙara da tashi as-salatu as-salatu as-salata as-salata, ko kuma hayya ala salati hayya ala, maimaita wannan malam biɗa ne shi ma, ko kuma hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, duk biɗa ne irin waɗannan abubuwan. Yace amma wasu sun ce wai mustahabi ne ma, akwai wanda suka ce yin hakan ma yana da kyau. Malam ya ce laisa alaihi dalilun, bai da dalili duk wanda ya ce ma yana da kyau din. Fala yanbaghi iltifatu, an gane, ilayhi, bai kamata irin wannan a saurari mai irin wannan maganar ba. In ka ji wani malami ma ya ce mustahabi ne yana da kyau, bai da dalili, in kuma ka tsiye shi ka ce ya kawo dalilin ba zai kawo ba. Wa minha, daga cikin bidiyoyin akwai ziyadati ƙarin hayya ala khairil amal, shi ma a maimaita yi marrataini so biyu. Yace babu wani hadisi ingantacce sahihi da ya zo daga bakin annabi. An samu dai aiki ne na Ibn Umar, aiki ne na Aliyu bin al-Husayn Zain al-Abidina, an ce suna yi. Wal hujjatu kuwa, hujja kuwa ma sabata annan nabi, abin da ya tabbata daga annabi, saboda haka a ƙyale musu tunda magabata ba su ɗauka ba. Amma an samu Ibn Umar yana yi, an samu Aliyu, an gane, bin al-Husayn Zain al-Abidina, jikan annabi ne, shine dan Sayyidina Ali ko dan sayyidina Husaini da ya kare na ƙarshe, shine kaɗai ya rage na ƙarshe bayan duk 'yan shi'a sun karkashe su. Kaji na ce ma duk 'yan shi'a ne sun karkashe su, ai babu wani mutumin kirki da ya kashe su. An gane, a Iran aka kashe dangin sayyidina Rasulullahi, ba a Kano ba ne, ba a Najeriya ba ne, ba a ƙasar Makka ba ne, ba a ƙasar Madina ba ne. An gane, dangin annabi ne kakaf. Sayyidina Husaini ya ɗebi 'ya'yansa da 'ya'yan ƙaninsa da 'ya'yan yayyansa da 'ya'yan yanwansa ya danna ya tafi Iran. A can duk aka yanka su, a can duk aka kashe su, kuma duk mutanen Iran ne. Kagan za a tafi shi an ci da yaƙar wanda suka kashe sayyidina Husaini a tafi Iran. Su ne masu ƙiyayya da Ahlul Baiti, su ne wanda ba sa ƙaunar su. An gane, sai a tafi can a yi ta gwagwarmaya, a yi ta nusatar da su ƙimar Ahlul Baiti, ko ba haka ba ne ko? Don su suka kashe jikokin annabi wajen mutum 30, an gane, wajen mutum 20, wajen 30 su suka karkashe su. An gane, amma ba za ta duniya ana ƙoƙarin yada musu, an gane, wai san Ahlul Baiti ba, wanda an zo kuma an tadda su da ƙaunar Ahlul Baiti. An gane, aka an zo an tadda mu da ƙaunar Ahlul Baiti tun talatale, ko ba haka ba ne jama'a? An kiyaye da kyau ko? To wannan bawan Allah yana daga cikin wanda shi kadai ne ba su kashe ba, shi ma an ce dan bai da lafiya ne, yana tanti a kwance, amma da ya yunkuro ya fito ya zaburo zai kare babansa da sun yanka shi. Wannan baka labari da ina kai wannan abin a Iran ne, kuma babu wani mutum ɗaya dan wata duniyar da ya zo ya dafa musu, duk yan garin ne. Tarihi ya tabbatar da haka malam. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu. To malam yake cewa kaga sai abin musu. Wa minha, ya ce daga cikin bidiyoyin nan akwai qaulihim, faɗin su qabala al-iqama, kafin baya iqama sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, sannan sai a tada iqama din. Fadin hakan bid'a ne malam. Wa nahwu zalika, da makamancin wannan. Wa minha, daga cikin bidiyoyin kiran sallah da iqama, at-tasbihatu wal azkaru, tasbihai da zikirai, wa da'awatu, da wasu addu'o'i da ake yi bi rafa'i sauti, na daga sauti, qabala al-fajri, kafin al-fajr fa yake to, kafin al-fajr yake to sai ka ji kuma ana ta wasu zikirai an wane yanzu. Sai ka ji kafin alfajir ya keto, in an yi kiran sallah na farko ko in yayi kiran sallah yayi kiran sallah ya gaji, sai ya buɗe da wurin sa a zakaru. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, ita ta yi.
An gane, ita ta yi dai, an gane, eh, ya hana mutane bacci mala. Ina ba ya hana mutane ibada. Wani na yana karatun Alkur'ani, yana munajati tsakaninsa da Allah, ya ta tayi, ya ta tayi, ya hana su malam ganawa da Ubangiji. Da Allah ana ganewa, duk waɗannan malam bidiyoyi ne. Malam ya ce wa minaha, daga cikin bidiyoyin akwai qira'atul mu'azzini, akwai karatun da mai kiran sallah yake yi yawmal jumu'ati, ranar juma'a, idza sa'ida li imamul minbara, idan liman ya hau kan minbari, ayatan sai ya karanta ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, summa hadisa. Sannan sai kuma ya jawo duk akan minbarin bayan ya gama kiran sallar, kuna ganewa, an gane ko? Sai kuma ya jawo hadisin iza qulta li sahibika yawmal juma'ati ansit wal Imamu yakhutubu faqad laghawta. Wai kamar tunasantarwa yake, to wai ce bid'a ne. Mana ya ce fa inna hadha wa nahu min al muhdathatil munkara, suna cikin abubuwan da aka kirkira munkarai. Shi fa mai kiran sallar ne, kafin liman ya hau munbari yana gama kiran sallar sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Bayan ya gama ja sai ce to an gane, iza qulta li sahibika yawmal juma'a ansit wal Imamu yakhutubu faqad laghawta. Duk wannan bid'a ne inji malam. Wa minha, daga cikin bidiyoyin kiran sallah da iqama, tarku ijabatul mu'adhdhin wat tashagul bi ghairihi. Mu kuma jama'a, barin amsa wa mai kiran sallah da shagala da wani abin. Kuma muna nan kuwa muna ana yi, ka ji ana ta kiran sallah ma mutane suna ta hira, ba abin da ya dame su. Ba za a rinka amsa wa mai kiran sallah ana bin sa ba, wannan ma bid'a ce malam. An gane, kuma kuskure ne sosai malam. Allah zai iya dankar ka, Allah zai iya kama ka da zunubi da kai dirke ke. Me yasa nace dirke ke? Saboda annabi cewa i faqulu, umarni annabi yi, faqulu misala ma yaqulu al-mu'azzin, ya kake jin magana annabi, umarni ne. Wasu malaman cewa suka yi wajibi ne. Na gani a cikin littafin nan sahih aka cewa i wajibi ne, shi aka yi ce yayin da mai kiran sallah yake kiran sallah wajibi ne ku maimaita irin abin da yake maimaitawa. Wanda aka bid'a ne a rinka bari malam a shagala da wani abubuwa. Gashi kuma ga falala ga lada da zaka samu in ka maimaita kai fa. Ina fata an gane, kana gamawa kai salati ga annabi, kana gama salati ga annabi ka roƙa annabi wasila, annabi ya ce ni kuma ceto na zai waje ba gare ka. To ko dan wannan falalar ba ka rinka yi ba da Allah, ina fata an gane. Ka ji fa, bayan wasu malaman sun ce wajibi ne, sai aka ƙara kuma linka ma da baka falala dan azaburar da kai dan ka rinka yi. Annabi ya ce duk wanda yake haka ya bi ainihin mai kiran sallah irin yadda yake yi yayi, sannan bayan ya gama ya yi salati a gare ni, in ji annabi, sannan bayan ya yi salati a gare ni ya roƙa mun wasila ko to ceto na zai waje ba a gare shi. A kai ba ka san ceton annabi? Shi muke ta babu ta kama samu, kana jin aikin ka zai tsiratar da kai. Wa minha, na jinka, wa alaikum assalam.
Kuma wani lokacin kiran sallah wani masallacin na idarwa, wani na farawa.
Ita in kana da hali kai, in baka da hali sai ka bi. Na ga wannan masalan ba a cikin wani sharhi na Muwadda, ina fata an gane, eh, cewa wai in ka bi ƙwaya ɗaya shauran in ana ta tayi ka iya shiru, sai ka ce a ka iya in dai ka bi ɗaya. Ina fata an gane, kai to shauran ba sai kai ba. Hasatan waɗanda suke yawan maimaita kiran sallan nan, bayan an yi su je su an je masu tahi su yi, da an je masu tahi su yi, da an je masu tahi, suka ce in ka bi ɗaya shikenan. Eh, na ga wannan masalar ma. Wa minha, daga cikin waɗannan bidiyoyi, tarku wa darajatin rafi'a aw ila aliya, ziyadatu kai ƙarin wa darajatin rafi'a aw ila aliya aw bi rahmatika ya arhamar rahimin wa nahu zalika fi du'a bil wasila. A yayin da ake wa annabi ake roƙa mu wasila, to a cikin addu'ar da annabi ya rawaito babu ƙarin wa darajatin rafi'a, babu ƙarin wa darajatil aliya, babu ƙarin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ƙara wannan bid'a ne. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, shikenan, wa ba'suhu maqaman mahmudan allazi wa'atta, shikenan. Ka gane ko? Kaga can ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'ata wad darajata al-aliyata, to babu wannan. An gane wannan ruwaya babu ita, bata inganta ba. Sai ka tsaya akan wa an gane alwasilata wal fadila iyanan, sai ka ce wa ba'asuhu maqaman mahmudan allazi wa'adatahu, shi ma iyanan, innaka la tukhlifu al mi'ada, shi ma bai inganta ba, shi ma kaka ƙara. Duk wannan ƙarin in kai ba maki ka je daga lada kuma ka jawo kanka zanibi. Ka tsaya inda aka koya ma, shi malamin yake faɗi. Akwai ma bi rahmatika in an gama fa, Bi rahmatika ya arhamar rahimin, da wasu ma kirkire-kirkiren da ake yi. Wa minha, daga cikin bidiyoyin nan, qauluhum, akwai faɗin su, Allahumma ja'alna muflihina. Yayin da mai kiran sallah ya ce hayya alal falahi, kawai cewa zaka yi hayya alal falahi, haka zaka ce, ko ka ce la haula wala quwwata illa billah, ya halatta. In aka zo hayya alal falahi sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, dan ya inganta. Ko kuma ka maimaita abin da ya faɗa din, hayya alal falahi, duk ya inganta, duk Albani ya kawo. Dan Allah yana ganewa. Amma sai ka ji ya ce Allahumma ja'alna, an gane, Allahumma ja'alna muflihina. To faɗin wannan addu'ar ita ma babu, dan ba mu ji daga bakin annabi ba, daga bakin wani sahabi, daga cikin wani tabi'i. Yace akwai wani hadisi da aka kirkiro aka faɗa amma bai tabbata ba, kuma wasu malaman ma sun yi hukunci akan wannan hadisin mawdu'un, ƙarya aka yi wa annabi. To kaga bai kamata a ringa yi ba. Wa minha, daga cikin bidiyoyin nan akwai faɗin inda sima'i takbiratul azani, yayin da wasu suka ji kabarabarin kiran sallah an ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma abin da zaka faɗa kenan. Amma akwai masu cewa Allahu a'zam wal izzatu lillah, aw Allahu akbar ala kulli man zalamana. Akwai masu yin wannan, to wannan bid'a ne. Allahu akbar ala man zalamana, maimakon ka ce Allahu akbar din kawai, in liman mai kiran sallah ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar, shikenan, ba batun Allahu a'zam. Kai ka gani, Allahu wal izzatu lillahi, Allahu akbar ala man zalamana, duk wannan babu shi, bai tabbata ba. Kai wani abu zalika da makamancin wannan. Malam yake cewa daga cikin bidiyoyin akwai bid'ar, an gane, taqbil zufrai al-ibhama wa masawla aynaini bihima qailan qurratu bika qurrat bika aini ya rasulullah. Sumbantar ibahamai nan ai haka a sumbanta, bayan an sumbanta sai a ce qurratu, an gane, bika aini, an gane, ya Rasulallah, a shafa haka, a shafa haka. Ce hadisi ne wanda mawdu'an, malam ya ce mawdu'i ne. Wani abu zalika da makamancin wannan, wai ana mai kudircewa a rai wanda duk haka ba zai yi ciwon ido ba. Fala asala lahu, ba shi da asali, ba shi da tushe. Kai hadisin da aka rawaito hadisi ne mawdu'i. Dina nan wani littafi da muka karanta tun muna yara da ko tanqihu ake ce marko tanqihul me qawlil hasisi, hadisai ne mawdu'ai a ciki na ƙarya da ya rawaito malam a ciki tun muna yara mun sha karanta shi a islamiyoyi. Malam adina irin su Minhajul Muslima za a ringa koya yara. Hadisai ne wani malami ya yi shi mala, ina fata an gane, ya tace hadisan da an gane Imamu Suyudi ya kawo su a cikin Jami'u Sagiri, Albani ya bi diddigin su ya inganta su, wanda ya inganta sai malamin ya tace mana su, ya tsara su kan shekarun yara. An gane, tun daga ɗan shekara 4 ga irin hadisan da ya kamata a koya maka, kalma ɗaya ne, kalma biyu biyu, kunnensa sai ya fi haddacewa. Ya shekara 6 ga kalmomin da ya kamata, ga irin hadisan, shekara 7 ga irin hadisan, shekara 10, shekara 12, haka ya tsara shi. Minhajul Muslim, sati mai zuwa za mu sauke shi ga mata da muke yi ana dan na sa matan aure da muke karatu a nan masallacin, ana ganewa. Sati mai zuwa za mu haɗa shi Allah da irin waɗannan ya kamata. An gane ko hadisai ne da suke da alaka da rayuwa da abubuwa na addini, aka yi tattare mana su kamar yadda ya faɗa muƙaddamar. Ya zama yaro ya fara tasowa da haddace hadisi sahihai, ba sai yanzu ka girma ba, gashi yanzu muna karatu an ce ma hadisin mawdu'i ne, ko kuma tun kana yaro ka taso kana yi. Ayi, ina fata an gane, har yanzu kana nan ka tsufa kana yi, saboda tun kana yaro ka koya. Da Allah ana ganewa, hadisi ne kuma mawdu'i ba a yi, har yanzu ga wasu na yi, shi ma bid'a ce, bai tabbata ba, bai inganta daga annabi ba, ƙarya aka yi wa annabi. Sannan daga cikin bidiyoyin akwai qauluhum, faɗin su inda Isma'il azani, yayin jin kiran sallah, marhaban bis salati wa ahla, marhaban bil qa'ili adala. Duk da cikin wancan littafin aka karanto, shi ma hadisi ne mawdu'i, hadisi ne na ƙarya da aka kirkiro wa annabi. Daga ciki akwai faɗin su bayan an gama kiran sallah din, Allahumma salli afdala salawatika ala as'adi makhluqatika, wani dogon salati ne. A'a, salati zaka yi ga annabi Ibrahimiyya, dan haka annabi ya ce idan an gama kiran sallar, ka bi mai kiran sallar, ku yi salati a gare ni. Wanne za ku yi? Wanda annabi ya koya muku. Lokacin da sahabbai suka ce ya Rasulallah, Allah ya ce mai ma salati yaya yake? Sai ya ce ƙulu, ku faɗi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito wannan hadisi. Shi kadai ka ɗauka yayi sheka. Shi kadai in ka ɗauka kai wa annabi salati, shi kadai ne duk salatin da zaka shi zaka yi wa annabi. In ka je wa Allah da wani salatin ba wannan bai ce wai ce ka koya, wai koya ma, waye ce kai? Ni dai ga abin da annabi ya koyar, kala bakwai annabi ya koyar, kala kala, duk akwai a cikin sifar salatin nabi, ka je ka duba. Wani sahabin sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, bayan wancan yayi sai ya koya mana wani nau'in. Wani sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, koya mana yadda, sai ya koya mana wani nau'in. Nau'o'in suna nan da Albani ya kawo mana su, sai ka zaɓa ka darje ko ka haddace duka. In an jima kai wannan, in an jima kai wannan, dan ka nau'anta kai ma. Dan Allah ana ganewa, in ka kuskuro ka ne wani salatin ba wannan ba, za ka je wa Allah ba kai wa annabi salati ba. Haka Tajuddin Subki ya faɗa, haka yake ga ɗansa, babban malami ne malam, ba Shafi'i ne. Ya ce kar ka yadda ka ringa wani salati ba salatin annabi, dan za ka je wa Allah ce a na ce kai wannan zero, babu lada wallahi. Allah haka za ka je wa Allah babu lada. Dan me? A sa nike sallah yadda ka tambaya annabi yake sallah? Me yasa ba ma kirkiro sallah mi? Jama'a haka ne ko ba haka ba ne ko? To me yasa muke kirkiro salati mi? Ai da sallah da salati ga annabi duk ɗaya ne, ba bambanci. Yadda suka zo suka ce ya Rasulullah ya zami sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya zami kaza, ya koya musu. Ya zami kaza, ya koya musu na ibada. Haka suka tambaye shi salatin. Sabbin annabi su taɓa wani salati ba in ba wanda annabi ya koya musu ba. Allah ya datar da mu. To in an gama kiran sallah sai kai wa annabi salati, sannan sai ka kuma roƙa masa fadila ɗin can. Wa minha, daga cikin bidiyoyin nan akwai faɗin aqamaha Allahu wa adamaha. Yayin da aka ji mai iqama yana qad qamatis salatu, haka sun ce aqama Allahu wa adamaha. Kai akwai masu ƙarin cewa ma waj'alni min salihi ahliha. An gane duk wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. Shi ma ko kai shiru kamar yadda wasu aka suka ce, ko kuma ka bi irin yadda kake bin mai kiran sallah, shi ma ka iya bi. Albani yana kan wannan fahimtar. Dan annabi cewa ifa qulu misla ma yaqulu al-mu'azzin, sai ya ce duk ɗaya ne, da kiran sallah da iqama duk ɗaya ne. Idan mai iqama ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma mu ya ce Allahu akbar Allahu akbar. Idan ya zo kad iqamatu salatu kad iqamatu salatu, Allahu akbar, ce Allahu akbar Allahu akbar. An gane, in ka bi wannan ra'ayi shikenan. In kuma ka bi ra'ayin waɗancan da suka ce a'a nan kuma ba yayi kai ba, yayi kai shiru, sai kai shiru. To in an zo kad iqamatu salatu bai tabbata ba, shi ma hadisi ne mawdu'i kamar yadda malam ya ce. An gane, la asala lahu, ko suka ce ma ba shi da asali ma kwata kwata. An gane, wa bil jumla, malam ya ce kai a dunkule dai a wannan babi malam akwai bidiyoyi da yawa da aka kirkiro, suna nan da yawa. Sai sa malamai sun wani littafi, akwai wani littafi mai kyan gaske, an gane, sunansa Taziru mai wannan na Jamaluddin Al-Qasimi ne. Kaji kuma sunan littafin Jamaluddin Al-Qasimi ne yayi shi dai, ya tattauna har kiran sallar dishi ya kawo irin wannan bidiyoyin, amma na mance sunan littafin. Da bawan Allah nan Wahid Abdulsalam Bali, kamar da na ga muku yayi, ya kawo kurakuran kiran sallah, an gane, wanda ana nufin duk bidiyoyi ne da kurakuran har guda 80, an gane, a cikin wannan littafin Alkalmatin Nafi'a fil Akhta'i Shai'a. Malam ya ce duk zaka same su a cikin littattafai da yawa, sai dai mafi yawan malaman fiqhu mutaakharuna, wanda suka zo yan baya ba mutaqaddimuna ba, duk su suka kawo wannan bidiyoyin. A kuma irin littattafan zaka dinga samun wannan bidiyoyin. Yace amma ba za ka same su a littattafai irin na magabata ba. Fal wajibu alal muslimi, kai wajibi dai ga musulmi, alharis ala dinihi, mai san addininsa, mai ƙaunar addini, an yaba hasa, ka rinka bincike malam amma saha akan abin da ya inganta an rasulillahi daga annabi, min alqawli wal fi'li, faɗi ne ko aiki ne. Duk mai hankali, mutum musulmi mai san addininsa, abin da ya kamata ya rinka yin kenan. Wani maganganu ne suka inganta daga annabi, wani aiki ne inganta daga annabi, mimma asbatahu ahlun naqli, waɗanda ma'abota ciro hadisai ingantattu suka ciro, shi zaka rinka bincike. Fa ya tamassaku bihi, sai kai riko da shi, kai cizo akan sama malam, abin da ya tabbata ya inganta daga annabi, kai riko da shi, kai cizo da shi ma hatta ta muta, hakka mutu. Fa innal khaira kullahu fihi, duk wani alheri yana cikin abin da ya tabbata daga annabi. Fa ma za ba da alhaqqi illa dalal, ai bayan bata An gane, ya ce bayan gaskiya kuma sai bata. Nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki an yi hadiyana as-siratal mustaqima, ya shiryantar da mu hanya madaidaiciya. Wa yujannibana al-bid'a, ya nisatar da mu daga aikata bid'a, ma zahara minha wa ma batan, wacce ta bayyana da wacce ta buya. Innahu bi ibadihi raufun rahimun. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. To ina ganin waɗannan addu'o'in mu bari sai gobe mun dora. To jama'a dai littafin nan dai gashi dai ana ci gaba da yin photocopy, kuma naje ya ce min akalla dai yanzu wajen mutum 10 sun je. Da ya ce mutum 2 ne. To amma ranar da na dan faɗakar cewa bai kamata mutane a ce ba su je suna yin photocopy ba, kamar karatun da muka ranar Juma'a kenan, na dan faɗakar ya ce min to a washe gari mutane akalla 10 sun je. Bai kamata ba, dan abin da nake nusatar da mu a kai cewa ainihin karkace kai ba ɗalibin ilimi ba ne, tunda gaskiya ɗaliban ilimi yanzu kaɗan ne. Ina fata an gane ko. To shi kansa ilimin da kake zo kake koya ai wajibi ne, shi ilimin addinin Allah ai wajibi ne. To a cikin nan zaka san ka'idodin neman ilimin ma, tunda ka'ida ta farko da ya fara bayarwa ana buƙatar ikhlasi ma. Dan neman karatun da kake zuwa kai in dai babu ikhlasi a ciki ai babu. Ana son ai dan Allah. An gane, saboda me? Kamar yadda ne nazari, mafi yawan mutane za ka ga kurum kun zo karatu ne, amma ni ba ɗalibin ilimi ba ne, ba ga ɗaliban ilimi tsirari ne. Ina fata an gane. To gaskiya yana da kyau kuwa shi in ka koya ilimin ka zai zama ya ma alheri, ya yi ma albarka. Ina fata an gane. Kuma ka ƙara samun, za ka ji hanyoyi da dabaru da abubuwan da suka zama lallai ne ka san su don ilimin ka ya zama mai albarka. An gane, ilimin ka ya zama mai ainihin wato albarka da za ka samu ka kuma rabauta duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Saboda haka a daure a samu a yi photocopy, in muka samu ko da mutum 20 sun yi ba maki sai mu fara. Da na ce sati mai zuwa za mu fara, to amma yanzu ina ganin kamar yadda na faɗa na ƙara ɗagawa lallai sati na sama. Ina fata an gane. A daure a je a yi photocopy nan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.